Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da ke? Tun yaushe fara amfani da ke?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara na annan nan shekara 6 na fahimce ki.
Eh.
To da me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da suna ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi, na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru.
Ok, lokacin da abin ya fara faruwa kenan na.
Eh.
Bai da lafiya kin ka isko shi ɗaki ne?
Eh, na je ganin sa.
Gidansu ko kuma dai wani wuri?
Gidansu.
To me ya faɗi miki kafin ki bashi kanki?
Da farko dai na je tare da ƙawayena ne. Bayan na koma gida sai ya kira ni ga waya, yake cewa ya zata ni kaɗai zan zo. Sai na ce to yanzu dare ya yi, ya bari sai zuwa gobe. To bayan na koma ne sai kuma ya yi amfani da ni.
To akwai wani romon da ya ɗanɗana miki ga baki wanda ya sa kin ka amince da shi ko kore?
Eh, ya ce zai aure ni.
To ko akwai wani abu da ya taɓa shiga cikin tun lokacin da ya fara kusanta ki har zuwa yau?
Eh, ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A'a, so uku.
To na farko ya an kai shi ya?
Na farkon daga ni har shi dai babu wanda ya san akwai shi, sai da ya yi wata 7. Sai ya gano, ya ce a ɓarar da ya min alƙawarin zai aure ni bayan an zubar. To na tafi ne na ga likita sai an ka zubar.
Yana wata 7?
Eh.
Na biyu fa?
Na biyu shi yana wata 3 ne.
An ka zubar da shi ya?
Eh.
To na uku ɗin fa?
Shi kuma ya shiga na wata na 4 ne.
Shi ma an zubar da shi ya?
Eh.
Wannan bidiyon da aka fitar da shi yanzu a Kano na wata yarinya da muka ga duka abin da ya faru. Ta zo ta musulma ce, bahaushiya, a arewa. A arewa mu duba irin wannan. Yau in dai ke mace ce uwa, in dai ke mace ce uwa ko ya, wannan masifan ya ishe ki, wallahi ki ji kawai ba daɗi. Ki ji kawai ba daɗi. Masifa ce wanda babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi a matsayin mu na mata abin da ya faru. Amma mu duba mu gani. Abin da ya fi worst kuma shine wanda suke ɗauka kuma suna sake yaɗa, kowa yana fitowa. Da ta riƙe amanan Allah da ya bata, da haka ba zai faru ba. Abin da nake nufi da amana kenan. Da ta riƙe amanan Allah, ta san idan amana ne, harshen ta amana ne, kunnen ta amana ne, hannayenta amana ne, al'auranta amana ne. Za a tsaye da ita a gaban Allah tambaye ta ranar gobe kiyama kan wannan amanan. Wallahi ba za ta yi abin da ta yi ba. Amanan kuma da ta ci, ba amanan, ta ci amanan Allah, ta ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ta ci amanan iyayenta, ta ci amanan al'umman musulmi, ta amanan ƴaƴan da za ta haifa. Wallahi amana. Wannan kuma amanan shine abin tashin hankali. Yau idan kika sani, kulli yau ina faɗa, namiji idan ba mijinka ba ne ya fi poison dangerous. Namiji idan ba mijinka ba ne da ya biya sadaki, ya mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki, wallahi ya fi poison dangerous. Wannan ya kamata so tarin yawa mu ci gaba da gaya wa 'ya'yanmu, muna gaya musu. Wannan ita nata ya fito kenan, wanda yake ɓoye da bai fito ba ya fi dubu. Ki sani ke kaɗai ne za ki tsaya a gaban Allah akan wannan amana da kika ci. Wallahi har da ko Allah ya yafe miki wannan masifa da ke a idon mutane, wallahi ba zai taɓa kawo ba. Beside, yanzu idan aka zo, ko da ta zo wata rana ta zo ta yi aure, ta hayyafa, labarin nan yana record, misali yana cikin record, za a fito a ce wannan ne wanda ta yi iskanci kaza, jikokinta ne suka yi iskanci kaza, yar dangi kaza ne wani iskanci kaza. Wannan haka zai ta yawo ya lalace. Wannan kawai ya ishe ta cuta. Wannan kawai ya ishe ta cuta. To mu duba mu gani, ke da kike da lafiyan ki, yaushe namiji bai biya sadakin ki ba a ce ya zo? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana da namiji ya sha hannu da matan da ba nashi ba, gwara a ɗauki kusa a buga masa kamar 9 inches a kansa da ya sha hannu da matan da ba nashi ba. Balle har ya gai ki ga ya rungume ki, ya faki ɗinki, ya je ya tube ki tsirara. Wasu ƴaƴanmu fa a mota ake lalata da su. Wasu ‘ya'yanmu hotel za a ɗauke su a kai su, wasu ‘ya'yanmu ɗakin abokanai ake kai su, wasu ‘ya'yanmu haka za ki ga a lalace.